Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Al'amarin ya biyo bayan samun malamin da wani jariri ne a hannunsa yayin da 'yan bijilanti ɗin ke sintiri a yankin da daddare. Jami'an tsaron na bijilanti sun yi zargin cewa Alarama Musa Lawan ya sato jaririn ne. Almajirai da abokan malamin sun yi zargin cewa 'yan sintirin sun lakaɗa masa duka har ma rai ya yi halinsa. A cewar wani abokin malamin mai suna Malam Salisu Muhammad, gabanin aminin nasa marigayi Malam Musa Lawan ya sanar da su jami'an 'yan bijilanti ɗin hakikanin al'amari, sai kawai 'yan sintirin suka yi burus da shi kuma suka ci gaba da lakaɗa masa duka.
Ba wanda bai san Malam Musa ba garin har da baro. Ƙarya ne a samu mutum 15 a samu mutum ɗaya da ya san Malam Musa ba. Kowane laifi Malam Musa bai kamata a ce ka sa hannu kama ne shi ba. Kai ba hukuma ba, kana dan bijilin, baka san me kake ba. Wannan ba shine doka ba. Muddin inda ba ɗauki doka an ɗauki mataki akan wanda ya laifi ba, to lallai kisa ba zai tsaya ba. Yau shine abin da muke so, muke mu a ɗauki mataki a hukunta wanda suke wannan laifin. Domin muna bibiya daga har Abuja, so muke matakin da za a ɗauka akai.
Ita ma dai ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani ta Najeriya ta yi Allah wadai da wannan kisa da aka yi wa Malam Musa Lawan. Sai dai ta yi kira ga almajiran malamin da su kiyaye doka da oda tare da barin jami'an tsaro su yi aikinsu. Gwani Lawi Gwani Ɗan Zarga shine shugaban ƙungiyar na Najeriya baki ɗaya.
In zargi ake ya aikata laifi ko an same shi da jinjiri na shirin kashe shi, to kamata ya kai shi ga hukuma. Tunda Allah ya sa an kama shi bai kashe din ba tukuna. Sai a kai shi ga hukuma, ita hukuma ta san yadda za ta tabi diddigi ta samu gaskiyar abu. Amma ko kaɗan ƙungiyar mu ba ta goyon bayan a kisan kai. Ko na waye, ko na waye, ba wani malami ko wanda ba malami ba. Sosai muna Allah wadda da dukkan wanda zai ɗauki ran wani ba ta hanyar shari'a ba. Eh to in dai almajirai ne na Allah, to mu a matsayin mu na shugabanni ko malaman su muna kira da su kiyaye fitina, kamar yadda na faɗa ma na'ima ce bacci take, Allah ya la'anci wanda ya tada ita. Saboda haka muna haƙurƙurtar da su, muna ba su haƙuri, kuma muna kiran su, muna wonin ɗinsu da kasu da hankali, domin ita fitina in ta tashi ba a san inda za ta ƙare ba.
DSP Abdullahi Kiyawa shine kakakin 'yan sanda a Kano, ya ce zuwa yanzu sun kama mutane shida daga cikin jami'an tsaron na bijilanti da ake tuhuma da hannu wajen wannan kisan gilla ga malamin makarantar Allam.
Binciken farko da aka fara gudanarwa, an kamo wato 'yan bijilanti guda shida wanda ake zargi suna da hannu wajen dukan wannan mutum, wato wanda ake zargin cewa dukan shi yayi sanadiyar wato rayuwarsa. Kuma kamar yadda na gaya maka, mukaddacin kwamishinan 'yan sanda mai kula da ayyuka na gudanarwa na nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, DCP Abubakar Zubairu, ya ba da umarni an ɗauko gaba ɗaya wannan korafi an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda yanzu haka an dukufa wato domin ganowa gaskiyar wannan lamari.
Yayin da al'umma ke dakon sakamakon binciken 'yan sanda dangane da wannan batu, hakan na nuna buƙatar ƙarin kiyaye doka da oda hatta a tsakanin jami'an tsaron Najeriya da ke riƙe da amanar kare lafiya da dukiyar al'ummar ƙasar. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.